Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau ne za mu fara gabatar da darasi akan organic chemistry. A organic chemistry, mun sani ba ka iya fara bayanin shi face ka fara daga hydrocarbon, domin su ne tushen ginin. Idan kuma kana so ka yi bayani ma ɗalibin ilimi a hydrocarbon, dole sai ka ɗauko daga sinadarin carbon. A sinadarin carbon dai, lokacin da muka yi bonding, in za ku iya tunawa, mun sani shi ne sinadari na shidda a jadawalin sinadaran da ke gare mu, kuma yana da electron ƙwara shidda. Biyu a faifan farko, ko dama faifan farko mun san biyu yake ɗauka, sannan yana da me? Huɗu a faifan waje. A kowane gefe ɓangare akwai ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya hakan nan, sun tsaya guda huɗu kamar yadda kuke gani. To wannan shi ya ba carbon daman yin haɗaka da sinadarai guda huɗu a lokaci guda, su tada abin da muke kira covalent bond. Domin mun sani cewa carbon yana ba shi matuƙar wahala ya bayar da waɗannan electron ɗin gaba ɗaya, electron donation kenan, ya ba da huɗun gaba ɗaya a lokaci guda ya ba wani sinadari. Haka zalika kuma yana ba shi matuƙar wahala ya anso huɗu gaba ɗaya, domin yana buƙatar takwas ne, in ba za ku iya mantawa ba, a wannan faifan. To saboda haka ya gwammace ya shiga haɗaka na ka kawo in kawo. Bai iya yin electrovalent, shi ne na bayarwa gaba ɗaya ko na ansowa gaba ɗaya, sai dai ya yi me? Sai dai ya yi covalent. To saboda haka sai ya sa ya zama tetravalent atom ko kuma element, wato atom ɗin carbon yana yin tetravalent abun nan kenan, haɗaka, wato haɗaka guda huɗu a lokaci guda, shi ne tetra, guda huɗu. Mun gane ko? Madalla. Sannan kuma har wa yau carbon yana iya haɗuwa tsakanin shi da ɗan uwan shi carbon su tada abin da muke ce ma chain, wato sarƙa kenan. Wanga ya haɗu da wanga, wanga ya haɗu da wanga, wanga ya haɗu, sai su ba da sarƙa a tsaye, ko kuma su ba da shi da rassa, wanga ya haɗu da wanga, wanga yayi sama, wanga yayi gefe, wanga yayi gefe, duka dai suna manne da juna, wanda muke ce ma branch. Mun gane ko? Na tsayen shi muke ce ma straight chain, wato ya tafi tsaye kenan babu karkacewa. Shi kuma branch shi ne wanda zai yi rassa, branch. Mun gane ko? Ko kuma ya haɗu ya tada abin da zai bayar da kamar circle. Mun gane ko? Different size, wato shape daban-daban. Mun fahimta ko? Yawwa. To wannan iya haɗuwan da carbon yake yi da junan shi ya tada irin waɗannan rassan ko kuma wannan abun, shi ne ake kira catenation. Mun fahimta ko? To wannan ability ɗin to catenate, wannan catenation ɗin, carbon ne kawai sinadarin da yake iya wannan abun. Mun gane ko? Shi yasa ya zama wani sinadari na musamman. Sannan kuma bincike na kimiyya na baya-bayan nan ya tabbatar mana cewa carbon shi ne kamar ginshiƙin rayuwa, domin idan muka dubi duk wasu abubuwa na rayuwar mu yau, irin su carbohydrate da sauransu, duka za ka cimma, har da su fat, duka akwai carbon a ciki. Mun gane ko? To wannan carbon ɗin sai ya zama wani jigo na rayuwar mu. Mun fahimta ko? To wannan shi ne a taƙaice. Insha Allahu a darasi na gaba za mu yi bayani akan hydrocarbon. Yanzu mun ji ko ya carbon yake, to za mu kuma so mu san mene ne kuma hydrocarbon ɗin. Mun gane ko? Ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku dinga yaɗawa domin ‘yan uwa su amfana. Mun gode.